Barka da zuwa wannan tasha na Sadiq Namiji One. Ku danna subscribe in wannan ne karon ku na farko a wannan tasha. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Sannan ku yi like, zan so ku yi min sharing. Na gode da kasancewarku a wannan tasha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ragon namiji kashi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi Rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ragon Namiji, littafi na ɗaya. Wanda ya samu rubutu daga Maman Mami. Maman Mami ita ce ta rubuta muku shi, fasaha ta ce, wanda ne Abubakar Sadiq Namiji One zan ɗaura da bakin gwargwadon iko da Allah ya ban. So, wannan labari, kamar yadda za mu fara shi, alhamdulillahi, ina roƙon Allah ya bani damar gamawa lafiya kamar yadda na fara lafiya. Sannan ina son na ce muku, idan ba ku danna subscribe a wannan channel na Sadiq Namiji One ba, yi ƙoƙari ki danna. YouTube ba, za ki searching Sadiq Namiji One. Sai ki danna min subscribe, in kuma kin danna to yi ƙoƙari ki sharing. Ragon namiji fa aka ce, lallai kan akwai fa magana a cikin magana. Ni dai bana ce ba, dan ban kai wannan matakin ba, ballantana in ce ga abin da ke faruwa a, amma dai duk abin da aka ce rago, gashi kuma ni Sadiq ne Namiji One. Ban sanya abin zai kasance ba. To, ga mu dai a cikin labarin Ragon Namiji, wanda za mu tafi ni da ku baki ɗaya. Ni dai na ce kar a bar kowa a baya. A cikin labarin za ku ji wace ce ta yi ƙoƙari ta kallata in gizo labarin don a kawo muku, kamar yadda muka saba kullum da koyaushe. Amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce cikin labarin don jin yadda al'amarin zai kasance. Labarin ya fara kamar haka. Fasila da yarinya ce and she is not about 21 years. Tana da kyau sosai, babban jiki ne da ita, fara ce sosai. Fuskarta is ready made. Ko ba ta yi kwalliya ba, ba ta da matsala. Abin da ya fi ɗaukar hankali a jikinta shine kugunta. Tana da babban kugu da big breast. Kusan ma su ne suka sa ta ƙiban, amma ƙibar ta mai kyau ce, saboda ba ta da tumbi, ba ta da faɗi. Fasilat kyakkyawa ce sosai, son kowa ƙin wanda ya rasa, kai har wanda ya rasa ma fa baya ki. Gidansu matsakaita ne, ba masu ƙarfi ba ne kuma ba masu talauci ba ne. Mamansu ita kaɗai ce a wajen babansu, su biyar ne mamansu ta haifa. Fasilat ita ce ta biyu kuma ita kaɗai ce mace. Ta taso cikin gayu tun tana ‘yar yarinya har girmanta. Mamanta cikin gyaranta take da yake ita kaɗai ce mace. Yayanta sunan shi Umar, sai ita, sai Abdulkai, sai Ishak, sai Autan Mubarak. Babansu mai son karatu ne, sam bai wasa da ilimi. Ta yi saukan Alkur'ani kuma ta gama secondary school. Sai mamansu ta ƙi yarda ta wuce makaranta na gaba da secondary, wato jami'a. Wai sanadiyar lalacewar yawancin 'yan mata kenan. Babanta Alhaji Ma'aruf ya yi iyakar yin shi, amma Ummi ta ki, wai sai dai ta bari sai ta yi aure ta yi. Yanzu haka Fasilat ba ta zuwa ko ina sai Islamiyya, shi ma sai weekend. Duk aikin gidansu ita ce ke yi, ba ta da hutu ko kaɗan. Ta ƙore wurin sanya sanwa sanya kwarar, sannan kuma ƙwararra ce wurin gyaran jiki, saboda abin da mamanta ke koya mata kenan. Kullum Ummi kamar yar tatiye sake, saboda ba ta wasa da gyaran kanta, duk abin da ya shafi gyara ko abinci ko kulliya. Wannan yasa abban sai kasa yi mata ko da kishiya, don ko kallon mace baya yi, don ya san idan ya je gida, ha ha ha, ba sai na faɗa ba wallahi, amma ba irin wance da wance ba, ke mata shi ke tsaya, amma ban ce ki kori na ciki ba. Har mazan gidan suna babansa a baya ba, ba sa irin yawace yawacen nan da maza ke yi, wanda zaka ga yaro ya fita wai yana gadara shi babba ba zai dawo gida a lokacin da ya kam, unlike others houses da namiji sai ma ya kwana ba a gida ba gaskiya. So ko duk abin da ka sani kake yi ko yake yi ko mene, ƙarfe 10 a cikin gida take samun su kaf yaran gidan. Fasilat ba mummuna ba ce, bare a ce shi yasa bata da saurayi. Kawai dai Allah ne bai kawo ba, har yau ba wanda ya taɓa tunkararta da kalmar so. Wannan yana matuƙar damun umminta, saboda ita burinta ta ganta a ɗakin aurenta lami lafiya, kuma shine burin kowace uwa akan yarta. Shi ko Abba bai damu ba, cewa ya komai lokaci ne, idan Allah ya kawo lokacin aurenta za ta yi. Ita ma Fasilat abun baya damunta, amma tana da buri a soyayya. Yadda take ita fara, haka take son namiji fari. Tana da ƙiba.
To mijinta ya zama siriri dogo. Tana masifar son saje a fuskar ɗa namiji. Ya zama dole mijin nata ya zama jarumi mai ƙarfin zuciya, kuma sannan ya zama yana da rufin asiri da ilimi. To shine mijin aurenta kuma shine burinta. So da dama takan zauna da mamansu su tattauna akan aurenta ita da Fasilat. Abun mamaki yake bata, gani take mamanta bata yarda da tarbiyyar da ta bata ba, ko ta gaji da ganinta a kusa da ita, tana koranta da hali ne. Yau sun gama cin abincin rana ita da Ummi, saboda tare suke cin abinci kullum. Ummi ta kalle ta tace, "Fasilat, Allah ya baki miji na gari, ki tafiyar ki, ke ma ki huta. Kullum addu'a ta kenan, ba dare ba rana." Fasilat bata san lokacin da hawaye suka zubo mata a ido ba. Ta sa bayan hannunta ta goge. Ummi na ta kallanta da mamaki. Fasilat ta ce, "Ummi, shin wai akwai ranar da za ta zo ta koma baki yi maganar aure na ba? Shin Ummi, kin gaji da ni ne? Ko ni kaɗai ce wadda ta kai waɗannan shekarun a gidan iyayenta? Ummi, tun bana sa komai a raina har na fara zargin ko dai baki yadda da ni ba ne, Ummi na." Kallon mamaki kawai Ummi ke binta da shi, ta ce, "Haba haba Fasilat, burin kowace uwa ta gari daga yarta gidan miji. Na san ki kaf ciki da waje, ni ce fa mahaifiyarki, ni na haife ki, na san halinki, ba wai ina faɗa ba ne dan ranki ya ɓaci, a'a, abin da ke gabana kenan, banda mace sai ke, dukkan ku ina alfahari da ku, kuma kullum a yabon yara na nake, don haka ki daina zubar da hawayenki, kin ji diyata? Ba na faɗi haka da wata manufa ba ne." Ta jawo ta ta kwantar da ita, ta share mata hawaye. Fasila ta share nata, ita ma fesin ɗin silin ta yi da take ji ai bata ƙi ta yi ta zama a gidansu ba ma, a yadda dai mahaifiyarta take nuna mata soyayya. To sha'awa ta yi mata yawa, so da dama tana yawan yin mafarki, kuma ɗakinta ba toilet a ciki, tsakanin ɗakinta da na Ummi toilet yake. Sai can farkon shigowa gidan nan nasu wanda ya Umar suka samu da toilet tsakiya, shi ko Abba ciki da falo da toilet ne a yake da ita. Tun da asuba take lallaɓawa ta yi wanka in dai ta yi wannan mafarkin. San ba ta san Ummi, ba ta san Ummi ta sani, ba ta san Ummi ta sani me yake faruwa, kuma bata san Ummin ta sani ba. Shine ma yasa take ƙara son aurar da ita da ita ma Ummi. A haka take yawan sha'awa. Da ita ma Ummi da take karama haka take, kullum da koyaushe cikin sha'awar. Bare Fasilar ga girman jiki, tunda ko mata suka ganta sai su ce tubarakallah, don duk yadda ta yi tafiya ƙugunta da breast ɗinta rawa suke suna motsi. Ummi ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya miki albarka Fasilat, duk aikace aikacen gidan nan ke kaɗai kike yi, kin hana ni komi, ni har tausayi kike bani." Abdulkai ne ya shigo a gaje, ya dawo kenan daga school, yana shigowa ya ji yadda Ummi ke sa wa Fasilar albarka, ya zauna tare da faɗin, "Wallahi Ummi, ba mu yadda ba, kullum Fasilar kaɗai kike sa albarka, mu ko ba ruwanki da mu. Allah ina tunanin rabon da ki samin albarka tun kan kiyaye ni." Da Fasilar da Ummi suka fashe da dariya. Ummi ta ce, "Abdul, ina yi muku kuma, ko da a ce baka ji ba, amma ina yi. Kai ma to Allah ya maka albarka da ma sauran yayunka baki ɗaya, kaji?" Ya ce, "Amin Ummi muna." Ya Fasilat, ke ma ki faɗa, me kika dafa mana yau? Ta ce, "Aifa new student university, abin da baka so aka yi, dan wake da sauce." Ya ce, "Na shiga uku ne Abdul. Ummi, ya za ku yi da ni? Wallahi na kusa ƙarasawa lahira, saura kiris in ba ku taimaka min ba, idawa zan yi kawai in shiga lahira." Suka ɓaɓɓake da dariya. Fasil ta ce, "Ka tashi ka tuɓe ka shiga kicin kawai." Ya ce, "Please, please, ya Fasilat, do help me." Ta ce, "Ni na kiɗin." Ya taɓe fuska, "Ni dai dama na san yaya ba kya sona ko kaɗan." Ya miƙe tsaye. Ummi da ke dariya ta ce, "Ita ko ke son ka, ta yi maka rice and beans, ka gani sai ka ci har ka gode." Ya saka hannu biyu a ƙirji ya sauke ajiyar zuciya. "Yaya, Allah ya bar mini ke, ina son ki kamar rai." Ummi ta ce, "Je ka dai ka ci ka huta tukun." Ya juya ya tafi da sauri. Ita ko Fasila ta miƙe tsaye. Ummi ta ce, "Sai ina?" Ta ce, "Wanka zan yi Ummi kafin mara." Ya ce, "In fito in ɗora muku dinner." Ummi ta ce, "Ba kya gajiya da wannan? Daga kin yi wannan Fasilar sai wannan. To za ki ga ɗilka a saman window, ki ɗan yi kafin ki shiga wankan, kin ji?" Al'adar gidan su Fasilar, bayan asuba suka haɗu su yi muraja'a, bayan isha'i kuma su yi ta fira, ba sa cika kallace-kallace yadda wasu matan suke yi ko in ce wani gidan. Ita da ‘yan uwanta akwai kyakkyawar fahimta. Ya Umar baya nan, yana Nijar karatu, kuma can ne asalin mahaifiyarta Asiya. Sun haɗu da mahaifinta ne ya je kasuwanci a can, kuma ya samu nasarar sace zuciyarta har aka musu aure. Sukan je Neja, amma Ummi ta fi yawan zuwa bayan kwana 2. Yau tun da asuba Fasilat ta farka a firgice, ta sha mafarki kala-kala. Cikin sauri ta sa hannu ta shafo kasan fan ɗinta, ta ji shi da lema. Ta dafe goshi tare da faɗin, "Oh God." Babban tashin hankalin sanyin da ke surarawa, gashi dole ta yi wanka ko tana so ko ba ta so. Ta tsaya tana nazari, can da sauri ta dira daga kan bed, ta jawo tawul, sauri sauri ta saɓule rigar baccinta ta yi waje. Jin shirun ɗakin Ummi ta gane ba ta tashi ba. Wuf, ta shige toilet ta sakar makanta shawa yayin da take cuɗawa da hannuwanta sauri sauri kawai take kar Ummin ta tashi ta je ta a bayan gida. Ƙarar ruwan da ke sauka ne ya tayar da Ummi daga bacci. Ta tashi zaune ta buga tagumi, tausayin ta ya kama ta. Ko ita in dai za ta yi wankan nan takanas ruwan zafi take ajiyewa, kamar ta tashi ta fita, sai kuma ta fasa don kar ta sa yar nata a kunya. Sai da Fasilat ta gama wanka ta fito ta wuce ɗakinta, sannan Ummi ta fito jikinta a mace ta shiga toilet. Ita ko Fasilat tsalle sallah ta fara yi, ta yi kabbara. Ummi sai sake sake take yi, ba za ta manta yadda ta sha wahala ba lokacin da take budurwa, don har azumin dole take, amma ba don taso ba. Alwala ta yi ta tada kabbaran sallah tana ta'addar Allah ya kawo Fasilat miji na gari. Bayan Fasilat ta gama ta fito ɗakin Ummi ta shiga ta zauna, sannan ta gaishe da Ummi, ta amsa tana lazimi har ta tashi. Ummi ta kira sunanta, "Fasilat?" Ta ce, "Na'am Ummi." Ummi ta ce, "Dawo ki zauna, za mu yi magana." Ta ce, "To." Ta da ta zauna. Ummi ta gyara zama ta ce, "Fasilat, ni ce mahaifiyarki, ni na haife ki. Tambayar da zan yi miki kuma ina so ki bani amsa a matsayina na mama. Dole ne yasa zan miki maganan nan. Duk dai ta min nauyi." Gaban Fasilat harbawa ya riƙe sosai da sosai. Ummi ta ci gaba da cewa, "Ina kula da ke tun kina 18 years, na kula kina yawan yin wanka akai-akai, kuma na san dalilin hakan, amma ina so ki faɗa min da kanki me dalili." Hannu Fasilat ta dannawa ya bata wani sauti kas kas kas. Ta sunkuya da kai ƙasa, kunya duk ya biya cika ta kamar wani na sa mata labule ta ɓuya. Ummi ta ce, "Dama na san ba za ki faɗa min ba, amma don Allah ina roƙon ki Fasilat, ki haƙuri da yanayinki, ki jure, kar ki gurɓata rayuwarki, ki riƙe mutuncinki, na roƙe ki." Fasilar gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, ta ce, "Ummi, bana da wani tunanin, kuma na miki alƙawarin ba zan taɓa zub da mutunci na ba. Ki ci gaba da yi mini addu'ar ki, addu'ar ki ita ce take tasiri a kaina, addu'ar ki kawai nake so Ummi." Ummi ta ce, "Addu'a muna nan muna yi Fasilat, sai dai mu ƙara a kanta." Shiru Ummi ta yi saɗaf saɗaf, Fasilat ta bar wurin. Duk ji ta yi jikinta ya mutu, ba tare da ta je wurin da suke karatu ba, ta wuce ɗaki ta kudundune. Ummi bayan ta gama idar da addu'a ta fita, bayan sun gaisa da Abba ta wuce kicin, ta ga ba Fasilat, ta girgiza kai ta fara aiki. Ta san da dama mawuyaci ne ta saki jikinta. Su ko su Abba karatun su kawai suka har zuwa ƙarfe 7, sannan suka tashi, mai bacci ya kwanta, mai zuwa sukul ya fara, shi ko Abba shige waye ya fara shirin ofis. Bayan Ummi ta gama haɗa breakfast suka yi suka fice gidan ya tsit kamar ba kowa a ciki. Ummi wanka ta shiga ɗaki ba tare da ta wata waiwayi Fasilat ba, ita ko Fasilat bacci ne ya ɗauke ta. Can wajen ƙarfe 10 Ummi ta fara jin sallama, tana fitowa ta ga wata ƙawarta ce a aikin hajji suka haɗu. Matar ta girmi Ummi nesa ba kusa ba, amma jinin su ya zo ɗaya saboda a room ɗaya suka zauna lokacin hajji. Ita kuma Ummi tana matuƙar girmama na gaba da ita. Wannan yasa suka shaƙu da maman Khalil, ko bayan sun dawo daga Saudiya suka ci gaba da zumuncinsu. Maraba maraba da maman Khalil, sannu da zuwa. Hajiya Saratu tana fara'a ta ce, "Yauwa Hajiya Asiya." Ummi ta ce, "To shigo ciki mama, na ga kin tsaya waje, mu shiga ciki dan Allah." Maman Khalil na murna suka shige, Ummi na ta mata nan da nan ta kawo mata fiyo wata da zobo ta ajiye, sannan ta zauna. "Sannan Hajiya, sannu da zuwa, ya su Khalil?" Hajiya Saratu ta ce, "Lafiyar su lau, Siyama na nan." Siyama ma tana gaida Fasilat. Ummi ta yi fara'a da ce, "A eh, Siyama kenan, kullum tana gida kamar ba macen aure ba." Hajiya Saratu ta ce, Miji ta samu mai sauƙi shi yasa. Ummi ta yi murmushi. Suka ci gaba da fira. Can Hajiya Saratu ta ce, "Hajiya, dama wata muhimmiyar magana nake tafe da ita. Allah ya sa zan samu abin da na zo nema." Ummi ta yi shiru tana sauraren ta. Hajiya ta ci gaba da cewa, "Kin san yara na biyu kacal, Khalil da Siyama. Siyama dai ta aure, ga sha da jikoki na samu. Amma Khalil shiru ya ƙi ya fiddo mata, gashi yanzu har yana batun shiga shekaru 35, kuma baya da niyya. Ni na yi mishi magana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, amma shiru.
To daga baya da na yanke shawara zan zabar masa mata, saboda shi ma mata ba sa gabansa kwata-kwata. Na yi tunanin na duba na hango, sai na hango yarki Fasilat ce ta dace da shi. Ba tun yau ba ina ta faɗa miki yaranki na burge ni, wannan yasa nake so in haɗa zuriya da ke. Ina so yaro na ya zo su gana da Fasilat ni sun daɗe. Daga zaran an gama komai kawai sai a yi biki. Ummi hamdala kawai take cikin ranta, Allah ne ya amshi addarta. Har ita maman Fasilat ɗin ta zo. Sannan ta ce, na ji daɗin wannan magana naki Hajiya, kuma ina fata za su fuskanci juna. Allah ya tabbatar mana da abin da shine yafi alkhairi. Hajiya Sarar ta ce, amin amin, insha Allah gobe zai zo su gaisa da ita, saboda ba na so a ɗau lokacin. Ummi ta yi murmushi, to madalla, zan samu Fasilar da magana. Hajiya Sarar ta ce, ni tun da na shigo ban ganta ba, na dai sa su Mubarak ana school. Ummi ta ce, ina jin bacci take, to bari na tado miki ita mana. Hajiya ta ce, a'a, barta, bari kawai. Kin gani zan wuce zan je gida. Ummi ta ce, to na gode, ki gaida gida. Suka fita, Ummi ta yi mata rakiya, suna fita tsakiyar gida sai ga Fasilat ta fito za ta shiga toilet wanka, tana daure da tawul. Tana ganin su sun koya ta gaida Hajiya Saratu, da sauri ta shige toilet. Hajiya Saratu ta bi ta da kallon birgewa sannan ta wuce. Ummi wasai ta yi ta nufi kicin, ita kuma Fasilat ta yi wanka, ta yi brush sannan ta fito neman abinci. Tana shiga kicin ta tare da Ummi na aiki ba tare da ta ce komai ba. Ta ɗibi kunun tsamin da aka yi ta fita shaf shaf ta shanye, ta dawo ta ce Ummi ta ba ta aikin ta yi. Ummi ta ce a'a, bar shi zan ɗan taya ki sai mu yi tare ko? Fasil ta ce a'a Ummi, ki bari kawai na yi. Ummi ta ce to. Ta samu wuri ta zauna ta ce miƙo min albasa da latas ɗin nan sai na yanka miki. Fasila ta miƙo mata, Ummi na yankawa take magana. Fasila ta jiyo, na'am Ummi. Ummi ta ci gaba da cewa Hajiya Saratu ce ta zo da magana, tana son ɗan Takalil ya aure ki. Shine to zan nemi izini. Ta zo ta nemi izini sai ya zo ku gaisa ku fahimci juna ko? Fasila ta yi sake can zuciya ta ce Ummi. Ummi ta ce gobe yana nan zuwa sai ki shirya, sannan ina so dan Allah ba dan ni ba ki saurare shi, kin ji ko? Fasila ta kara cewa to Ummi. Ummi ta ci gaba da cewa Hajiya Saratu mutumiyar arziki ce, tun bayan dawowar mu daga Saudiya ta ɗauke ni kamar ƙanwanta, tana saura da zuriya ta baki ɗaya. Gashi tana son haɗa jini da ni, Allah ina roƙonka ka sa wa abin nan albarka. Shiru Fasila ta yi ta ci gaba da tsintar waken da take gabanta. Ita ma Hajiya Saratu tana komawa gida ta faɗa wa mijinta yadda suka yi, ya ce Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Sai ƙarfe 2 Khalil ya shigo gidan, ɗakin Hajiyar ya wuce ya faɗa kan kujera. I am very tired, Hajiya. Ta harare shi, sai ka ce wanda ya dako? Ya ce Allah Hajiya, barci ne a idona sosai, bari na tashi na je na ci abinci na kwanta. Har ya miƙe Hajiya Saratu ta ce kai dawo ka zauna. Ya ce to, ya zauna yana jiran me za ta ce. Ɗazun nan na je mun yi magana da wata ƙawata, za ka je ga gadiyarta, in ta maka shi kenan. Tunda kai ka kasa fiddowa da kanka, gwara ni na zaɓa ma. Ka shirya gobe ka je ka ganta, in ka tashi ka min magana zan baka adres ɗinta, ina fatan ka gane. Tunda ta fara magana yake kallonta, amma Hajiya kina ganin fa, kina gani ba matsala da kin ƙara min koda lokaci ne. Amma fa yanzu fa Hajiya ban fa isa gaskiya. Hajiya ta watsa mishi wani harara, tashi ka ban wuri. Ka ji min shashashan yaro, gondome gondome da kai ka ce min baka isa aure ba. Ya tashi har ya kai ƙofa zuwa, amma Hajiya kina ganin ita yarinyar za ta amince da ni? Hajiya Saratu ta ƙara watsa mishi wata harara. Abin da ya sa shi juyawa kenan ya fita ɗakin, yana jin duk ta takura mishi. Ai shi bai tashi aure ba gaskiya, shi ko kallon mata ma baya yi bare soyayya. Kusan ma tsoron matan yake. Ranar kwana ya bai bacci ba, ya ma yana ta saka da warwara. Karon farko da zai tunkari mace, me zai ce mata to? Me za su tattauna? Shine tunanin shi kawai. To me za su tattauna? Ku ba shi shawara. In ka je ka ce mata da na je ofis ɗinmu sai mai gadin ofis ɗinmu baya nan, gate a buɗe, ya na sauka a motar, ya na zo a babur na, ya na zo na buɗe gate na shiga, sai na manta ban kulle ba, sai wani ya zo ya sace tayan ogan ofis ɗin, manajan mu na kamfani. Shikenan aka zo aka kama mai gadi aka kan ba da labari cikin labarai mu tafi. To haka ita ma ɓangaren Fasilat ba ta yi bacci ba. Will he be like her dream guy? Gaskiya ba za ta taɓa yin aure ba har sai ta samu muradinta. Idan ya mata fine, in bai mata ba, ba za ta aure shi ba.
Haka ta kwana sake-sake a cikin ranta. Washe gari, bayan ta gama aikace-aikacenta ne yau da kullum, sannan ta shirya, ta saka riga da suke, ta yafa gilanta, ta zauna jiran tsammani, don Ummi sun yi waya da Hajiya ta ce ƙarfe 11 zai zo. Agogo ta kalla ta ga ƙarfe 11 saura, ta zare gilanta tana tsaki, ta kwanta kan bed, baccin da bata yi bai ɗauke ta. Ƙarfe 11 daidai ya iso ƙofar gidan. Wata yarinya ya samu ya ce ta kira masa Fasilat. Gabanta gaban shi na ta dukan 10 bakwai. Shi gashi yau ya zo ƙofar gidan sama ce za a kira ta. Yarinyar tana shiga, Ummi ta ce, "Ki ce ga ta nan zuwa." Ta shiga ɗakin Fasilat ta tada ta. "Ki tashi ki gyara fuskar ki maza." Shaf shaf ta sauka daga kan gadon, ta ƙara kallon madubi, bata tsaya ƙara shafa komai ba, ta fita. She is eager to see him. Tana fita ƙofar gidan, ta ɗiba hannunta na hagu ta duba, ta ga roba roba fake. Cikin ranta ta ce, "Oh God, ko ‘yar Honda ma bai da shi." Ta yi tsage, ta yi saurin juya hannunta na dama, sai gashi tsaye yana ta son ganin fuskarta. Tana waigowa ya zuba mata ido, ita ma shi take kallo daga sama har zuwa ƙasa. Baki ne, baki ne, amma baki ne shi, amma not that black. Idanuwansa a bit tiny, hancinsa gajere with medium medium mouth. Kayan jikinsa kaftan ne, ya taso hula gaba har kan goshi, dab da ido. Tsawon shi ta kalla, dogo sosai, shantalele kenan. Zufar dole ce ta shigo keto mata wanda bata shirya ba, da akwai matsala fa. Shi ko gogon naku kallonta yake saboda ta tafi da hankalinsa. Tabbas Fasilat mace ce da in ka kalle ta sai ka ƙara kallonta, ka sake ka kalle ta. Kallon kallon suke wa juna, an ita nata kallon tana yi ne kawai, amma hankalinta baya tare da ita. Magana ma take a zuciyarta, ga abin da take cewa: "Allahumma ajinni fi musibati wa akifni khairan minha." To musiba mana gaba ɗaya tunaninta ya ƙare akan mamakin tsawonsa. Dama duniya a kuma Katsina akwai masu irin wanga tsawo haka. Ta ci gaba da cewa, "Ya Allah, ka cece mu, ka cece ni, ka raba ni da wannan bawa naka lafiya. Ya Allah, ka raba ni da shi." Shi ko tashi yayi, zuciyarsa tuni ta kamu da ƙaunar Fasilat. Ji yake idan ma bata kaunace shi ba zai iya rasa ransa. Can zuwa ya tattaro natsuwarsa, bakinsa na ɗan kyarma, ya ce, "Assalamu alaikum." Firgigi ta dawo hayyacinta, still da zufa na karyo mata, sai ka ce mai jin kashi. Tana muzure ta ce, "Sannu da zuwa, shigo ciki." Wani iri ya ji jin muryarta, ya yi tsaye, ita kuma shigowa cikin zauren gidan ya yi, ya bi ta zalolo zalolo kamar raƙumi da akala. Dogo da shi fa. Har cikin zauren, babban zaure ne, don already har an ajiye seat ɗin roba biyu. Ta yi tsaye ta juya, sannan ya ƙaraso, tana nuna masa kujera ta ce, "Bismillah." Ya haye, ita kuma ta sa gefen gyalenta ta share wata zufa da ta yayo mata, ganin kafafuwansa sun ɗan babbauɗe kaɗan. Jiki a sanye ta ja kujera ta zauna, ta dukar da kai, sam ba ta ƙaunar ganin shi, bai yi mata ba sam ko kaɗan. Me za ta yi da baki dogo kamar basan mude? Kai, ba zai yiwu ba wallahi. Tunaninta ya katse ne da ya fara magana. Voice ɗinsa na babarar saboda yadda yake jin tsoro. Ya ce, "Sannu Malama Fasilat. Da farko dai suna na Khalil, shekaru na 35, ina teaching a All Brighters Academy. Hajiya ta umarce ni na zo na ganki mu daidaita. Ina fatan za mu fahimci juna ne da ke." Wata iriyar murya ce da shi, ga ta nan dai, ga ta nan kamar na Sadiq na Mujawan. Ita kuma Fasila tana son miji mai siririyar murya kamar na Bina Hamza. To shi ko gashi nan kamar wadda aka mara, ta shiga jijjiga kai kawai, na jin wani iri kamar ma a canza. Shiru ne ya biyo baya. Can ta tuna bata kawo masa drinks ba. Ta tashi ta kawo masa dudu milk, ta tsiyaya a kwaf ta mika masa. Ya yi kurɓa ɗaya ya aje. Shiru, bai da abun faɗi. Kanta na ƙasa, amma duk ɗagowar da za ta yi sai ta ga ita yake kallo. Can zuwa sai ya ji ƙarfin halin cewa, "Ki bani namban wayarki." Fasilar gaban ta na faɗuwa, tana inda inda, ta ce, "Ni ban da waya." Ya yi shiru, can ya ce, "Ba damuwa, ina fatan na samu karɓa." Ta yi shiru, can zuwa ta ɗaga kai, ya ce, "Alhamdulillah, sai na sake dawa ko." Haushi ya kashe Fasila, sai tambaya yake kamar tsohon makaho. Ta ɗago ta ce, "Eh." Aiko ya shiru ya tashi tsaye, "Ni na wuce to." A fili ta ce, "To, a gaida Hajiya."
A zuciya ta ce a gayas. Ya juya ya fita daga zauren, ta ƙara bin bayan shi da kallo kut. Sai yanzu ta lura rigar shi ta wuce gwiwa, sabon tsawo. Sunan wani a mutum bai shi ya babba kai royal kenan kai. Ta kai minti 5 zaune sannan ta tashi ta yi cikin gida. Shi ƙoƙarin farko da ya fara fira da mace, daɗi kawai yake ji yadda ya same ta. Ya tada babur ɗin shi ya gida. Fasilar na shiga cikin gida da sallama Ummi ta amsa. Zuwa ta yi za ta wuce, Ummi ta shiga ɗaki ta kwanta. Da ta kwanta kawai ta samu ta da daidai. Ummi tana kallon ta ce, zo nan Fasilat. Tana ɗaga kafa ɗaya kan ɗaya kamar wadda kafar ta yi wa ɗaya, ta zo gun Ummi ta zauna. Ummi ta ce, ya kuka yi? Fasilat ta sosa kai tare da cewa na'am. Me kika ce Ummi? Ummi ta harare ta ce eh. Sosa kai Fasilat ta fara ta ƙara yi. Ta fara danna laɓanta, jikinta na kyarma. Ummi, Ummi bai kama da mijin da nake son aure ba. Ummi ta riƙa jifanta da mugun kallo. Can ta ce, dan ubanki har wani kalar namiji kike so da kika tsara ma rayuwarki? Wallahi Fasilat ki shiga hankalin ki tam. Fasilat ta zumburo baki gaba. Wallahi Ummi ni ba na san shi. Ba ki gan shi ba fa, bai da kyau ko kaɗan. Ummi ta riƙe haba. Fasilat, dan kina ganin ki fara shine zaki ce haka? Ke kika yi kanki? Halan ke kika yi kanki ko? To kamar yadda kike haka fara, shi ma haka Allah ya yi shi baki, kuma haka yake son ganin shi. Fasilat ta matso wata hawaye wanda na dole. Allah Ummi ni ba na san shi. Ummi ta ce, rufe min baki kar mazge ki yanzu. Dan kin samu zai dan taimaka miki ma. To da can wa taɓa cewa na san ki? Dan kawai zai rufa miki asiri. To bari ki ji, wallahi in kika ga ba a auren nan ba, to abban ku ya binciko wannan yana da mummunan hali a tare da shi ne. In ko ba haka ba to sai dai kaddara. Ke ba matar shi bace, amma in tabbatar miki sai an yi bikin nan, ko kina so ko ba kya so, in dai har halin shi na da kyau. Basila ta ɗaura hannu a kai, na shiga uku na Ummi, dan Allah ki taimake ni, ki taimaka ma rayuwata. Ummi ta ce, taimakon da zan miki kenan in aurar da ke. Basila ta ƙara fasa wata ƙara tana kuka sosai. Ummi ta tashi ta bata wuri ta ce, ai sai ki ta yi, in kin ga dama ma ki na jini. Wayo Allah na, ni wallahi ba na san shi, wallahi ba na san shi. Har da su majina fa saboda kuka, sallamar abbansu ne yasa ta gudu wurin shi ta rungume shi. Abadan Allah ba na san shi, kar ku aura min shi. Cikin mamaki ce, share hawayen ki diyata. Ta sa hannu ta goge silwa suna biyowa, ta ce, ba wanda zai miki auren dole, kina ji? Ki wuce ki je ki kwanta. Basila ta wuce sun ɗin sun ɗin. Ummi ta fito daga kicin. Amma dai Alhaji ka san ba zan ji kunya na yi magana biyu ba ko? Na riga da na amsa musu, yanzu me kake so na ce wa uwarsu? In ce ba ta san shi? Abba cikin sanyin murya ya ce, haba Asiya, ki bi komai a sannu mana. Wai ma duka duka nawa Fasila din take ne? Duka fa yanzu shekarar ta 2 da graduate. Ki bari komai a sannu ake bin shi. Ai yau suka fara saduwa, maybe su daidaita zuwa gaba. Fasila da ke laɓe ta ce, wallahi a'a, ba na san shi, ba zan so shi ba abada. Sai dai ba wanda ya ji ta da yake ta shiga ɗaki ne, ni kuma ina laɓe ne. Kuma yanzu haka barin ga muku zan je mun yi hoto da shi. Wallahi duk wanda za ta shaye na tura mata. Ummi ta ce, to shikenan. Ta shiga kicin. Shi ko Abba ya shige ɗaki na girgiza kai. Ya rasa dalilin Ummi da ta kagara ta aurar da Fasilat. Fasilat kan gado ta miƙe tana ta sharar kwalla har bacci ya kwashe ta. Shi ko Malam Muri da farin ciki ya isa gida. Bayan ya shigar da babur ɗin shi ya wuce da sauri ɗakin hajiyarsa. Hajiyarsa tana tsefe gashinta da rabi ya fara zuwa ya zama rabi ya fara zama ya fara ɗan yin furfura. Ya shiga. Hajiya Saratu ta ɗago ta kalli fuskar shi, ta gane yana cikin farin ciki don ina ga ya haɗu da furanya. Ya zauna tare da cewa, Hajiya, wallahi kin iya zaɓe, wallahi ta yi komi komi daidai, ga ta da kyau, ga iya wanka. Hajiyar ta yi dariya, mara kunya kawai, ai baka isa aure ba. Yayi shiru yana dariya. To ya ita fasalar ɗin yanayinta, ta amince? Ya ce eh Hajiya. To yaushe zaka koma? Ku ƙara ganawa kafin a tura su kawo. Ya ce goben na Hajiya. Hajiya ta ce Allah ya kai mu. Sai dai dan Allah ka natsu kuma ka riƙa yi mata kyaututtuka saboda ta ƙara son ka, sannan kuma ka san magana da za ka riƙa yi da ita, ka ji ko? Ya ce to. Ya ƙagara fa gobe ta yi fa. Kai Allah ya kai mu gobe nan mu sha kallo. Ni dai na ce muke in kuna son in turo muku hoton Wallahi ki min magana. Ba irin wannan alƙawarin da aka saba yi bane, amma sai a YouTube. Wallahi na muku alƙawari. Ki shiga YouTube channel na kika min subscribe, sai ki tafi. Faɗa miki na zaki je community. Kina shiga option ɗin YouTube na, ki je community, wallahi zan aje muku hoton. Kun ji na ce wallahi ko sai na aje muku hoton, amma ba na shi bane, na yayan shi ne, ai na ƙanin shi ne da ni. Dan ma ku tabbatar ma fa na je har gurin, ku tabbatar na je da ni za a je a yi, ni ne za ku kalla da shi. Wallahi kuma kika min dariya, dan ni a gindin gwiwan shi nake, kuma ban ce kowa ta sa baki ba. Kun ga akwai iyaye na wanda nake jin kunyan su, kakku min magana ta wasu do Allah, ku kan kun girma, kakku min magana, kakku shiga kes nan, ni da su ne, ni da su ne, babu ruwanku. To duka duka anan muka dakata a littafi na ɗaya, sai mun haɗa labari na biyu don jin yadda al'amarin zai kasance. Sunan labarin Ragon Namiji. To fa kaka ƙara kaka, ga fasilar, ga fa samu da mijinta. Shin auren nan zai yiwu kuwa? Da damin subscribe dai a channel ɗin Sadiq Namiji wanda jin yadda za ta kasance. Roƙona kuma gwiwoyi na ƙasa shine kimin sharing don na samu followers da yawa. To na gode sosai ko.